Cikin Suratul Ma'ida.
وقال تعالى:
Wa ƙala ta'ala, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce:
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل.
Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku ci dukiyoyinku da ƙarerayi a tsakaninku. Wato ita dukiya Allah ya sanya ta ta zama ita ce hanyar mu'amala tsakanin mutane. Da haka ana so ya zamana cewa duk dukiyar da za ta zo hannunka to ta zama halal ce, ta zama ba ka yi wa wani ƙarya ne ka karɓi dukiyar ba, ba ka yi masa wata dabara wacce in ya gane zai ji haushi ya ɓata zamantakewa ba. Na'am.
وتدلوا بها إلى الحكام.
Watudulu biha ilal hukami, kuma ku dinga gangarawa da ita zuwa ga masu hukunci, dukiyar da kuka karɓa ba ta hanyar gaskiya ba, kuma ku tafi wajen masu hukunci, alƙalai.
لتأكلوا فريقا من أموال الناس.
Litakulu fariqan min amwalin nasi, ya zama kuna yin haka don ku ci wani abu na dukiyar mutane.
بالإثم.
Bil ismi, da zunubi. Duk dukiyar da ka samu ba ta hanyar gaskiya ba ya zama zunubi. Mutane sukan ƙauracewa cin abubuwan da suke addini ya haramta a ci. Misali, musulmi za ka ga ba zai ci naman biri ba, ba zai ci naman kare ba, ba zai ci naman jaki ba, ba zai ci naman alade ba, ba zai sha barasa ba. To amma abin mamaki, Allahn da ya haramta waɗannan abubuwa shi ya haramta ka karɓi kwaban ɗan uwanka ba akan gaskiya ba. To sai ka ƙi cin waɗannan abubuwa, sai ka je ka a hanyar kasuwanci ko a hanyar sana'ar hannu ko a hanyar aikin ƙwadago, sai ka karɓi kuɗin mutane ba ta hanyar gaskiya ba. Allah ya haramta wannan kamar yadda ya haramta wancan. Bal fushin Allah ya fi yawa akan wannan fiye da wancan. Mutum ya ci naman kare, fushin da yake ciki na Allah bai kai ya karɓi dukiyar mutane ta hanyar ƙarya ba. In kana so ka gane awun cikin sauƙi, ka duba mutumin da ya ci naman kare, ya sa kuɗinsa ya sai naman kare ya ci, da mutumin da ya ɗauki dukiyar mutane ya saci kuɗin wani, ko ya yi masa walawala ya karɓi kuɗinsa, ko kuma ya karɓa ta hanyar cin hanci. Da ya karɓi wannan kuɗi ya je ya sayi naman rago ya ci. Yanzu wannan wanda ya ci naman kare sai ya zo yana so ya tuba, me zai yi? Sai ya yi istighfari, ya yi da na sani, ya daina ci. To shi kuma wannan wanda ya sayi naman rago ya ci da kuɗin mutane, sai ya so ya tuba, me zai yi? Sai ya ɗauki wannan kuɗi ya mayar wa wanda ya ci, ya karɓi kuɗinsa.
In ba haka ba Allah ba zai yafe masa ba. Kaga ashe kenan zunubin da ya shafi dukiyar al'umma ba ƙaramin zunubi ba ne, musamman dukiyar da ta shafi mutane da dama. Mutum an ba shi kuɗin hukuma, an ce shi ne mai kula da ilimin al'umma, sai ya ware, aka ware kuɗi da za a gina makaranta a wani ƙauye, 'ya'yan al'umma su je su yi karatu. Sai ya wawure wannan kuɗi, ba a gina makarantar ba. Yaran nan suka tashi cikin jahilci. Kowane yaro ɗaya yana da haƙƙi a cikin wannan. Ya zai yi ya koma musu su yafe mishi? Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Sannan kuma ba su kaɗai yawa laifi ba, saboda jahilcinsu zai shafi wasu al'ummar da suke makotaka da su. Da haka kaga yawa ƙasa gaba ɗaya laifi ko jiha gaba ɗaya. Da haka a kiyaye, Allah ya kare mu.
وأنتم تعلمون.
Wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sanin cewa wannan abun haramun ne.
سورة البقرة.
Wannan yana cikin Suratul Baqara.
وعن النبي
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
أنه قال:
Wa anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma an karɓo daga manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi.
لا يقبل الله
Kuma an karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama
أنه قال:
annahu qala, cewa lallai shi ya ce:
لا يقبل الله صلاة إمام.
Wato la ya ƙabilu ne ko la ya ƙabalu?
لا يقبل.
Kasara ce, amma daidai ne a samu kasara. La ya ƙabalu.
لا يقبل الله صلاة إمام حكم بغير ما أنزل الله.
La ya ƙabalu Allahu salata imamin, Allah ba zai karɓi sallar jagora ba. Imam a nan ba na sallah ake nufi ba, ba madugun sallah mai jan sallah ba, ba shugaban sallah mai jan sallah ba. Ana nufin mai hukunci a hannunsa, sawa'un shugaban ƙaramar hukuma ne ko kuma shugaban jiha ne, gwamna, ko kuma shugaban ƙasa, ko kuma shugaban wani abu na jama'a. Allah ba zai karɓi sallarsa ba.
بغير ما أنزل الله.
Ba Allah ba zai karɓi sallar imamin, wani shugaba.
حكم بغير ما أنزل الله.
Haka ma bigairi ma anzalallahu, da ya yi hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba. In kana so Allah ya karɓi ibadarka, to dole ka yi hukunci da abin da Allah ya saukar. Na gaya muku kuma ƙa'idar hukunci da abin da Allah ya saukar ta kacokan ta gaba ɗaya ita ce adalci. A samu adalci, daidaito da adalci. Ba dama ka fifita wanda ka sani. Idan a ƙasa irin tamu ce da ba da ƙur'ani aka ce shine dokoki ba, amma mu da waɗanda ba mu ba mun yadda cewa ga yarjejeniyar da za mu yi hukunci a kanta. To kaucewa wannan Kaucewa hukunci da abin da Allah ya saukar ne, domin mun yadda adalci ne wannan. Kuma na gaya muku, dokoki matuƙar ba su saɓa wa asalin addini ba, waɗanda za su jawo daidaito da a zamantakewar mutane da adalci, to ba matsala ba ce. Wasu sukan ɗauki wa mallam ya hakum bima anzalallahu su ce kwata-kwata ba dama wani ya yi doka. Wannan ba haka ba ne. Ba dama wani ya yi doka ta saba wa ta Allah, ta ci karo da ta Allah, wannan shine laifi. Amma ko a nan a majalisin nan, ai muna iya sa wa kanmu doka cewa dole ne ka yi kaza ko ka bar kaza. In muka ce kada ka ajiye abu a nan, mun sa ma doka. To ƙa'idar zamantakewa, in akwai dokar da Allah ya saukar ƙarara a cikin littafinsa ya ce ku yi kaza ko kar ku yi kaza, ba dama wani ya canja wannan. Matuƙar dukkanmu mun amince da addini ɗaya. A ƙasarmu muna da addinai, mafi ƙaranci muna da addini uku. Akwai Musulunci, akwai Kiristanci, akwai kuma masu bautar gargajiya. To sai muka ce to mu zo mu yi dokokin da dukkanmu za mu amince da su mu zauna lafiya. Idan har muka amince da haka, to ba dama wani ya karya. Amma lokacin da za a yi, muna iya cewa mu kar a yi doka kaza saboda ta ci karo da Alƙur'ani. Su kuma waɗannan su ce kar a yi doka kaza saboda ta ci karo da addininsu. To sai mu zo mu haɗu mu yi abin da za mu zauna lafiya. Allah ya sa mun dace.
رواه الحاكم في صحيحه.
Al'imamu Hakim ya rawaito wannan a cikin ingantaccen littafinsa. Al'ilmu indallah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Na'am.
له شعرة من لباته.
In ka ce labbatihi, sai mu nemi alif a gaban ba'un.
من لبته.
Sai ka kiyaye wannan min labbatihi, kar ka fita.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
عن عائشة رضي الله عنها.
An Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha, Allah ya yadda da ita.
قالت:
Qalat, ta ce,
كان رسول الله
sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce,
يتكئ في هجري.
Wato kana ne ba ƙala ba. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yattaki'u fi hijri.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتكئ في هجري.
Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yattaki'u fi hijri. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana kishingida akan cinyata, yana kwanciya akan cinyata.
Wato ya tada kai da cinyarta.
وأنا حائض.
Wa ana ha'idun, alhalin ina haida.
ويقرأ القرآن.
Wa yaqra'u alqur'ana, kuma ya karanta alqur'ani. Hadisin nan yana nuna mana abubuwa kamar haka. Na ɗaya, wato akwai kusantaka mai ƙarfi tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da iyalinsa, wanda saɓanin abin da muke da shi a rayuwarmu ta Hausa Fulani, zai yi wuya ka ga a gidan Bahaushe ko Bafulatani da danginsu mutum ya kwanta ya sa kanshi a cinyar matarshi wani yana gani. Saboda al'adarmu, wannan al'ada ce tamu. Ko su zauna ƙud da ƙud ma za ga yana da ɗan wahala. Al'ada ce wannan. To ita kuma al'ada muhakkama ce, ana hukunta ta. Abin da ba a yi a garinku, karka karanta cewa matuƙar rayuwa ce ba ibada ba. Karka karanta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi, ka zo kuma ka ce lallai sai an zo an yi a garinku. A'a, ƙyale al'ada ta hukunta kanta. Matuƙar ba ibada ba ce. Akwai rayuwa, akwai ibada. Ina fata ana fahimta. Bari mu muku misali da wani abu guda. Ka ga mutum ya zo yana cewa manzon Allah ya yi fitsari a tsaye. To me kake koya mana? Ya yi ɗabi'arsa ce yin fitsari a tsayen, kullum yana yin fitsari a tsaye, ko wani dalili ya sa ya yi fitsari a tsaye? Idan wani dalili ne ya sa ya yi fitsari a tsaye, to sai ka duba garinku yaya ake fitsari. A tsaye ake yi? Tsugunnawa a yi laifi ne? Ko kwayi a tsayen wata sabuwar ibada ce mai lada nata na kanta? Ina fata ana fahimta. Da haka yanzu a karatuttukan da ake yi za ka ga suna buƙatan fa mu nutsu, mu ga me muke koya wa mutane ne. Bari in yi misali da wani abu da ya faru a Kano kwanan nan, a satin nan da ya ƙare. Mutum ya kashe uwarsa. A ganinka me yake kawo irin wannan lalacewar ɗabi'a? Ba ka gani yawan zage-zagen da muke yi da sunan karantarwa yana daɗa tunzura mutane su koyi rashin mutunci, rashin kirki, har ya kai ga idan dattijo misali zai zo ƙofar gida gaban 'ya'yan shi ya dinga danna wa maƙocin shi ashar, to kar ka yi mamakin ɗansa ya naushi wannan mutumin, kar ka yi mamakin ɗansa ya ɗauki sanda ya bugi wannan mutumin. Haka idan malamai muka zama muna tsinewa, muna zagi, muna rigima, to muna daɗa samar da yara waɗanda za su yi fiye da wannan. Allah ya sa mu dace. To abu na biyu da muka koya daga hadisin shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana karanta Alƙur'ani a jikinta kuma ya san tana haila. Don haka mai karatun Alƙur'ani dan ya taɓa mai haila ko mai janaba ba zai zama matsala ba. Ita ce ba a yadda ta ɗauki Alƙur'ani ta karanta tana haila ba. Ina fata ana fahimta, amma an yadda ta yi tilawa.
Allah ya sa mun dace. Al'ilmu indallah.
Akan makalla.
Na'am.
A game ga ɗaukar Ƙur'ani ga mace mai haila. To a magana ita jamhur ko dai akwai saɓani?
Ɗaukan Alƙur'ani akwai saɓani, amma mafiya yawan malamai, musamman na mazhabin Malikiya, sun tafi akan hanawa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Na'am.
فصل في التوكل.
Faslun fit tawakkuli, wannan fasali zai karantar da mu tawakkali. Kalmar tawakkul, kalmar tawakkul ita ce Bahaushe ya ara, ya hausantar da ita, ya ce tawakkali. Ma'anarsa shine dogaro da wani abu. Yana daga cikin ayyukan zuciya da musulunci yake so musulmi ya samu a zuciyarsa. Wato ana so zuciyarka ta amince da cewa duk wani ƙarfi naka, duk wata dabararka, duk wani tsiminka, duk wani tanadinka ba zai yi aiki ba sai in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so. Kada ka dogara akan wayanka ko iliminka ko ƙwazonka ko ƙoƙarinka, ka dogara akan Allah. Abin ya fi muni in ka dogara akan wani ɗan adam. Daka ana so mutum ya zamana cewa ya dogara ga Allah. Wato abubuwa uku ne, akwai rida, akwai kuma tawakkul. Shi rida shine ka amince da hukuncin Allah. Tawakkali shine ka dogara akan abin da Allah ya tsara. Sannan kuma akwai taslim, miƙa wuya. Na'am.
ثم لا بد لطالب العلم من التوكل في طلب العلم.
Sannan babu makawa ga ɗalibin ilimi, mai neman ilimi. Babu makawa a gare shi minat tawakkuli, na yayi tawakkali fi talabil ilmi, a wajen neman ilimi. Kar ya zama bai dogara ga Allah ba, ya koma kan wani abu, wannan zai kawar da shi daga neman ilimi. Ku zama ɗaliban ilimi na haƙiƙa, ba na suna ba. Yanzu akwai ɗaliban ilimi na suna, bil haƙiƙa ba ɗaliban ilimi ba ne, saboda ba sa tsayawa su yi neman ilimin bisa ƙa'idar da muke karantawa a wannan littafin. Na'am.
ولا يهتم لأمر الرزق.
Wala yahtammu li amrin rizqi, kada ya himmatu da al'amarin arziki. To, nan fa za mu lura da wani abu guda. A baya shi kansa mai littafin Azzarnuki ko ya gaya mana abubuwa shidda da ba a samun ilimi da su sai da su. Abubuwa shidda da ba a samun ilimi sai da su. Ya ce ala la tanalal ilma illa bi sittatin sa'un bika an majmu'iha bi bayani.
Zaka'in wa hirsin wastibarin wa bulgatin wa irshadi ustazin wa tuli zamani. Ba shidan ba kenan? To a cikin shidan kaga ya kawo na huɗu, shine mai bulga. Menene bulga? Guziri, kuɗi da za ka sayi littafi, ka ci abinci da kaza da kaza. A nan kuma sai ya ce kada ka himmatu da neman arziki. Ba yana ce maka kar ka nemi arziki ba, ba yana ce maka kar ka samu kuɗi ba. Abin da yake ce maka shine kada ka yadda zuciyarka ta ɗamfara akan wannan har ya kawar da kai daga neman ilimi. Ina fata ana fahimta. Ba zai yiwu ka nemi ilimi ba tare da guzuri ba, ba tare da ka ci abinci ba, ba tare da ka sayi littafi ba, da sauran abubuwan da ya shafi biyan kuɗin makaranta da sauransu, musamman yadda kuɗin makaranta ya yi tsada. Da yawa yanzu za ka ga mutum ya ce maka shi yana son ya yi karatu amma ba mai taimakon shi. Haka ne. Yana da kyau idan mutum ya sa himmar karatu ya zama yana da rauni, a samu wanda zai taimaka mishi, ba laifi ba ne. Shi mai taimakon ya kyauta in ya yi haka. Amma duk wanda ya tsaya yana jiran wai sai wani ya taimake shi sannan ya yi karatu, to zai wuya ya yi karatu. Abin da ya kamata ɗalibi ya zama mai ƙwazo, ya yi ƙwadago ya samu kuɗi ya biya kuɗin makaranta, ya yi ƙwadago ya samu kuɗi ya ci abinci ya zauna wurin karatu, ya yi ƙwadago ya samu kuɗin da zai sayi littafi. In ka duba tarihin malamai da dama da suka yi fice, kamar su al'imamu Tirmidhi, za ka samu cewa kafin ya makance yana ƙwadagon yin sabulu. Tun yana aiki a wajen masu yin sabulun a biya shi har ya koya ya iya ya zama yana yin nashi. Da aka yi karatu. Akwai irin su al'imamul Gazali, wanda ya tashi cikin mareci, yana aiki ana biyan shi. Akwai ire-irensu da yawa. A wannan zamanin akwai lokacin ina University of Jos, na lura da wani abu, wasu yara guda biyu da suke muka yi karatu tare da su, ajinmu ɗaya da su, coursemate ɗina ne. Na lura da tun lokacin jaka a baya ba ta yi yawa ba, amma na lura su biyun nan kowa da ƙatuwar jaka a bayan shi yake zuwa makaranta. To Allah ya min curiosity, sai na tambayi ɗaya ana ce masa Olalekan, na ce kai me na zuwa da ƙatuwar jaka makaranta? Sai ce ba za ka gane ba. Ba zan gane ba. Ya ce na samu admission, ban taɓa zuwa arewa ba, ban san kowa a Jos ba, na samu admission a Jos. Ba ni da kuma ƙarfin da zan iya kama gidan haya, kuma ni ba zan fasa yin karatun nan ba, don shi ne rayuwata. Da haka nan da kake ganin bayan littattafai akwai ɗan sabulu na da makilin da 'yan rigar da nake canjawa. A hall ɗin nake kwana, na zo in ta karatu, in bacci ya kama ni in yi baccin haka. Kafin kowa ya zo in yi wanka in shigo aji in zauna. Na ce kaga masu yi da gaske. In mutanenmu ne ba zai yi karatun ba saboda wannan. Dole sai mun zama masu ƙwazo. Allah ya sa mu dace.
ولا يشغل قلبه بذلك.
Ban ji ba.
ولا يشغل قلبه بذلك.
Wala akwai fataha akan ya'un? Wala yashgal. Wala yashgalu qalbahu bidhalika. Ko? Idan laɗin nan nahiya ce, to dole ya zama yashgal. Sai dai in nafiya ce. In nafiya ce zai zama wala yashgalu qalbahu bidhalika. Kada zuciyarsa ta shagalta, kada ya shagaltar da zuciyarsa da wannan, da maganar dukiya, da maganar samun kuɗi. Ai da yawa daga cikin ɗalibai suna tsayar da ɗaukan karatu ne saboda sun shagalta da neman kuɗi. Na'am.
وروى أبو حنيفة رحمه الله عن عبد الله بن حسن الزبيدي رضي الله عنه.
Warawa Abu Hanifata rahimahullah. Abu Hanifa ya rawaito, Allah ya masa rahama.
عن عبد الله بن حسن الزبيدي رضي الله عنه.
Ana Abdullahi ibn Hassan al-Zubaidi, daga Abdullahi dan Hassan az-Zubaidi radiyallahu anhu, Allah yadda da shi.
صاحب رسول الله صلى الله
Alaihi wa alihi wa sallama, sahibi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda yake sahabin manzon Allah ne, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi.
من تفقه في دين الله كفاه الله تعالى.
Man tafaqqaha fi dinillahi, wanda yayi ƙoƙarin fahimtar addinin Allah, yayi ƙoƙarin yin fiqhu, shine fahimtar addini. To wannan kafahu Allah ta'ala, Allah ya isar masa, Allah zai azurta shi, ya bashi abin da yake so cikin sauƙi.
همه ورزقه.
Ba dama a raba maf'ulin bihi da fa'ili. Kafahu Allahu ta'ala hammahu, ba dama a raba.
كفاه الله تعالى همه.
To Allah ya isar masa damuwar shi, abin da ya dame shi a zuciya, Allah ya isar masa, zai kiyaye masa, zai ɗauka masa wannan ɗawainiyar.
ورزقه من حيث لا يحتسب.
Warazaqahu min haisu la yahtasibu, kuma zai azurta shi ta inda bai yi tsammani ba, domin ya kiyaye Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu. Dan haka ku yi ƙoƙari ku dogara ga Allah.
فإن من اشتغل قلبه بأمر الرزق.
Fa inna man ishtagala qalbuhu bi amrin rizqi, domin wanda zuciyarsa ta shagalta da al'amarin arziki.
من القوت والقسوة.
Min alquti, na abincin da zai ci.
والقسوة.
Wal kiswati, ko kaswa?
والكسوة.
Sai ka kiyaye wal kiswa, wato da tufafi, kasan su ne damuwar mutane, musamman ma yanzu da yake mutane ba sa wato auna me suke buƙata da me suke so. Ka gane? Akwai abin da rayuwarka tana buƙatar shi, kaman abinci, kaga rayuwarka tana bukatan abinci. Kaman tufafi, rayuwarka tana bukatan tufafi. A kuma don sauƙi Tana buƙatan ka samu kamar guda uku da za ka dinga, in wannan ya yi datti ka tuɓe ka ajiye, ka wanke ka sa wani. Maybe da na zuwa juma'a, ranar juma'a ka sa wannan. To in ba kana da wadata ba, wannan ya ishe ka. To amma sai rayuwarka kuma tana so, ba kana buƙata ba. Wannan ukun rayuwarka ce take buƙata. To amma yanzu rayuwarka tana son in ka ga wani ya wuce da wani yadi, kai wannan yadin ya mun, sai ka yi ƙoƙari da bil haƙƙi wa bil baɗil ka ce sai ka sayi wannan irin shi ma. Wannan abin da kake so ne, ba abin da rayuwarka take buƙata ba. To sai ka zama kana danne zuciyarka, kana ba wa rayuwarka abin da take buƙata, kana kawar da zuciyarka daga abin da take so. To a nan shine ake ka ƙware kenan a wajen kashe kuɗi. Kun san a wajen kuɗi akwai abin da suke kira financial intelligence, ƙwarewa akan abin da ya shafi dukiya. Shi kuma hanyoyi uku ne. Ya za ka nemo su? Ka ƙware wajen sanin ya za ka yi ka nemi kuɗi, ya za ka yi in ka samu naira ɗaya ta zama uku. Sannan na biyu kuma, ya za ka yi ka yi tattalin ka ajiye don gobe, ko ka yi investing a yanda za a yi su haɓaka. Na uku, ya za ka yi ka ɓadda su? Shine kar ka ɓatar da kuɗi sai akan abin da ya zama dole, abin da rayuwarka take buƙata, ba abin da kake so ba, ba abin da ake yayi ba. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
مستحبات الصلاة.
Mustahabbatu salati, abubuwan da ake so a sallah, abubuwan da ake buƙata in kayi akwai lada, in baka yi ba baka yi laifi ba, amma ka rage wa kanka lada. An gane? Na'am.
سؤال.
Tambaya.
ما هي مستحبات الصلاة؟
Ma hiya mustahabbatu salati, menene abubuwan da ake so a sallah?
جواب.
Jawab, ansa.
مستحبات الصلاة 22.
Mustahabbatu salati, abubuwan da ake so a sallah guda 22 ne.
وهي
Wahiya su ne:
السترة للإمام.
As-sitratu lil imami, sanya sutura ga liman. Wato ku lura da maganar da ake faɗa. Sanya sutura ma'ana sanya kariya tsakaninka da masu wucewa. Lil imami, ga liman, sai kuma me?
والفرد.
Wal fazzi, da mai sallah shi kadai. Masu sallah